Manchester City na son Gvardiol kan Euro miliyan 77. Kocin Manchester United zai rabu da 'yan wasa 11. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta gabatar da tayin fam miliyan 77 kan ɗan wasan RB Leipzig Josko Gvardiol mai shekara 21, inda aka bayyana ɗan wasan na Croatia a matsayin wanda Pep Guardiola ke burin mallaka a yanzu haka. Shi kuwa ɗan wasan Villarreal ɗan asalin ƙasar Senegal Nicolas Jackson mai shekara 22 na gab da cimma yarjejeniyar Euro miliyan 35 da Chelsea bayan kammala gwajin lafiyarsa a ranar Lahadi. Kocin Arsenal Mikel Arteta ya ce yana farin cikin zamansa a Arsenal tare da watsi da raɗe-raɗin tafiyarsa Paris Saint-Germain. Ita kuwa ƙungiyar Al Hilal ta Saudiyya na son sayan ɗan wasan Jamaica Demarai Gray mai shekara 26 daga Everton. Ɗan wasan tsakiya a Colombia Yerry Mina mai shekara 28, wanda kwantiraginsa yake karewa da Everton, yana shirin cimma yarjejeniya da Fulham. Al Nassr na fatan kammala cimma yarjejeniya da ɗan wasan Chelsea ɗan asalin Morocco Hakim Ziyech mai shekara 30 a farkon wannan makon, inda zai kasance ɗan wasa na huɗu da Saudiya za ta ɗauke daga Stamford Bridge a wannan kaka. Shi kocin Manchester United Erik ten Hag zai bar 'yan wasa 11 su bar Old Trafford a wannan kaka, a daidai lokacin da yake ƙoƙarin tara sama da fam miliyan 100 na garan bawul a ƙungiyar. Manchester United na zawarcin ɗan wasan Ajax ɗan asalin Ghana mai buga tsakiya Mohammed Kudus mai shekara 22 da mai buga tamola a Amurka Taylor Booth shi ma mai shekaru 22 bayan gaza cimma yarjejeniya da Chelsea kan cinikin Mason Mount. Shi ka kocin Bayern Munich Thomas Tuchel ya matsu a ɗauko ɗan wasan Ingila Mason Mount mai shekara 24, wanda suka yi zama tare a Stamford Bridge. Liverpool na shirin farautar ɗan wasan Tottenham da Netherlands Micky van de Ven mai shekara 22, wanda ke shirin barin Wolves a wannan kakar. Ɗan wasan tsakiya a Turkiyya Arda Güler mai shekara 18 na jan hankalin Arsenal da Liverpool da Real Madrid da Benfica bayan ta da hankali a Fenerbahce. Tata Martino, wanda ya taɓa zama kocin Lionel Messi a lokacin da yake Barcelona kuma a Argentina, na iya sake zama kocin ɗan wasan karo na uku bayan tattaunawar da ya yi kan komawarsa ƙungiyar da Messi zai fara wasa a yanzu, wato Inter Miami. Ita ko Fulham na ƙoƙarin gwada sa'ar ta a cinikin ɗan wasan Amurka Brenden Aaronson mai shekara 22 da ke zaman aro a Leeds United.